أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قضى ألا نعبد إلا إياه، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وبعد، السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 22 ga watan Ramadana, hijira ta 1442, wanda kuma shine 5 ko 4 ga watan 5, 2021 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. A jiya mun kawo ƙarshen Suratu Yasin, yau za mu tashi farkon Suratu Safat. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya mana jagora a wajen fahimtar daidai da faɗar daidai. Da haka mai Allah ya ce akan kalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد.
Na'am, a Suratu Safat an ce mata Safat ne saboda Allah subhanahu ta'ala ya yi rantsuwa da wani ainihin wani gungu na mala'iku, sai aka ce wasafati. Daga nan aka yi mata wannan suna, wanda yake Suratu Safat tana ga cikin surori na Makiya wanda aka saukar da su a Makka kafin hijira. Idan aka ce Makiya, sura da aka saukar da mafi yawancinta ainihin Makka, shine ake ce mata Makiya. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa suran babban abin da take karantarwa bayanin ibadullahi fil ardi kalkawakib fi sama fi zina, masu bautan Allah a bayan ƙasa yanda kasan taurari ne a sama, yanda kasancewa Allah ya ce wa zayyana sama a duniya, Allah ya ƙawata saman duniya da taurari, ta suma waɗanda su kasance suna bautan Allah a nan ban ƙasa su ma sun zama ado ga ƙasa. Wa dar'il fasad, da kuma tunkuɗe barna, wa zuhuru jalalati qadrihim, da bayyanin girman Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutane suna bauta wa Allah to darajar su za ta ɗaukaka. Sannan kuma wannan sura ta yi bayanin waɗansu abubuwa masu girma, kal ikbar an wasfil mala'ika, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin siffar mala'iku, wal musallina lil ibada, da masu sallah a wajen ibada, wa dalailul wahdaniyya, da dalili cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake. Sannan kuma wa rajmu shayatin, da jifar shaidanu waɗanda suke tafiya sama wajen satar ji, wa zillal zalimina, da yadda Allah zai kaskantar da azzalimai, wa izzil muti'ina fi janan, da kuma ɗaukaka da daraja ta masu biyayya ga Allah a gidan aljanna, wa qahril mujrimina fin niran, da yadda Allah zai rinjaye miyagun yaya kafirai a cikin wuta. Wata haddasa suran kuma ta yi bayani dangane da mu'ujizar Annabi Nuhu alaihi salam, da bayanin Annabi Ibrahim alaihi salam, da kiran Annabi Ismaila wajen inda Allah ya sakan ya masa da ainihin alkhairi bayan biyayya da ya ga mahaifinsa, da bushara ga Annabi Ibrahim ta zuwan Ishaqa, da kuma baiwa da Allah ya ga Annabi Musa da Annabi Haruna na ba su littafin Attaura. Sannan kuma suran ta yi bayanin a mutane wajen halin da'awa, yadda suke karɓan da'awa da yadda kuma suke ainihin kaucewa ma'ana, da yadda Allah ya halakar da mutanen Annabi Lutu alaihi salam, da yadda Allah kuma ya ɗaure Annabi Yunus na wani ɗan lokaci a cikin cikin kifi, ba dan ya kasance yana tasbihi ga Allah ba, to da ya zauna a cikin cikin kifin har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Sannan da bayanin kuma mugunyar aƙidan mushrikai, da tabbacin abin da ya shafi da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma matsayin mala'iku a wajen Allah mataki-mataki ne, da su ma baiwa da Allah ya ga annabawa, ya taimake su, ya ba su mu'ujozi daban-daban. Da ƙarshe dai suran ta ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim, da suna Allah mai rahama mai jin kai.
Wasafati saffa, Allah ya ce yana rantsuwa da sahu. Da aka ce saffan zai baka jam'i ne, wani lokaci kuma akan maimaita shi, kamar da cewa waja a rabbuka wal malaku saffan saffa. Kaga nan sai ɗauke shi ya maimaita shi sai ya zama jam'insa. Nan ma dai ce saffan kuma jam'insa ne. Fazzajarati zajra, nan wasafati saffa. Akwai malamai waɗanda suke cewa Allah yana rantsuwa da sahun mala'iku, akwai wanda suke ce a Allah yana rantsuwa da sahun masallata ne a nan bayan ƙasa. Fazzajirati zajra, akwai waɗanda suka ce ma'anansa Allah yana rantsuwa da mala'iku da suke tsawatarwa ainihin girgije lokacin da za a ce ya tashi daga nan zuwa can, ya ruwa can, kada ya yi a nan ya je can. Waɗannan mala'iku suna ce masa fazzajirati zajra. Waɗansu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, Allah yana rantsuwa da gungun malamai masu wa'azi wanda suke tsoratar da mutane. Wani suka ce a Allah yana rantsuwa da gungun ayoyin Alkur'ani waɗanda suke bayani akan hani da ainihin sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Fataliyati zikira, Allah yana rantsuwa da gungun mala'iku wanda suke ɗauko saƙo daga Allah zuwa ainihin annabawa, zuwa ga annabawa da manzanni. Waɗansu suka ce a Allah yana rantsuwa da alarammomi masu karanta Alƙur'ani. To duka waɗannan menene dalilin rantsuwar? Shi mai rantsuwar shine Allah subhanahu ta'ala. Wanda aka yi rantsuwa da su shine mala'iku a wata fasara, su ne masu ibada, ko su ne ayoyin Alƙur'ani, ko malamai masu wa'azi, malamai masu karatun Alƙur'ani, ko kuma ainihin mala'iku waɗanda suke ɗauko saƙo daga Allah subhanahu ta'ala zuwa ƙasa. Allah ya yi wannan rantsuwan. Jawabul qasm, dalilin rantsuwan shine inna ilahakum lawahid, lalle abin bautanku shine Allah guda ɗaya, wanda Allah ta'ala ya yi rantsuwa da waɗannan abubuwa makhluqat. Waqtilifan nas, sai dai mutane musamman malamai sun yi saɓani wajen me ake nufi da wasafati saffa. Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud daga cikin sahabbai, da Masruq da Qatada suka ce al mala'ikatu allati tasifu fi sama fi ibadatillah, mala'iku waɗanda suke sahu sahu wajen bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma waɗansu firƙa daga cikin malamai su kuma sun ce kamar sun Zajjaj da Mujahid da sauransu, sun ce arada kullun yasifu min bani Adam, duk wani sahu da bani Adama za su yi fi qitali fi sabilillahi, a wajen yaƙi, kama ainihi wa qatilu fi sabilillahi saffan. Kaga shi ma cikin suratul Saff abin da ya ba mu sahun mayaka. To su a wajen waɗannan malamai suna ganin wasafati saffa, Allah yana rantsuwa da sahun mayaka ne fi sabilillahi. Wani suka ce a sahun masu sallah, wani suka ce a sahun masu da'a ga Allah. Wa taqdir wa jama'at, abin da za ka kaddara safati ana maganan jama'a jama'a. Sai Imam Alqadi Abu Muhammad ya ce al-lafzu, shi lafazin ya hatamil an ya umma hadhihi mazkurat kullaha. Wannan wasafati safa, wannan lafazin zai hada mala'iku a sama masu ibada sahu sahu, da jama'an masu sallah a nan bayan ƙasa, da jama'an masu biyayya ga Allah, da jama'an masu ainihin a yaƙi wajen ɗaukaka addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk daga cikin abin da Allah ya rantsuwa da su, in ka ce fazzajirati mala'iku masu tsawatarwa ga girgije, ya ɗauki wannan. In ka ɗauki ayoyin Alƙur'ani masu tsawatarwa, ya ɗauki wannan. Idan ka ɗauki malamai masu wa'azi, ya ɗauki wannan. Waqtalafa nasu fi hadha, da haka sai mala'iku suka yi saɓani dangane da wannan, amma suka ce ga baki ɗaya. Nan kuma fattaliyati zikira, akwai wanda suka ɗauki masu karatun Alƙur'ani su ne fattaliyati. Waɗansu Mujahid da Sudiyi Sagir suka ce Allah yana magana da mala'iku dai waɗanda suke kawo wahayi zuwa ga ainihin manzanni da annabawa. Wani suka ce a'a, kaman Qatada ya ce arada bani Adam, mutane ‘ya'yan annabi Adam, malamai waɗanda suke yatluna kitabullahi, suke karanta littafin Allah da tasbihi da zikiri, shi ne ake nufi da ainihin fataliyati zikira. Bayanin abin da malaman tafsiri suka faɗa. Me Allah ya ce?
رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد.
Allah da ya wannan rantsuwa da wannan sahu na mala'iku da ainihin mala'iku masu tsawatarwa ko malamai masu wa'azi ko mala'iku masu kawo sako ko kuma su malamai alarmomi masu karatun Alkur'ani, shi da ya ce inna ilahakum lawahid, lalle abin bautan ku guda ɗaya ne, shi ne Allah, la ilaha illallah, qul huwallahu ahad. To shine yake cewa rabbus samawati, shine ubangijin samai, wal ardi, da ubangijin ƙasai, wa ma bainahuma, kuma shine ubangijin abin da ke tsakanin sama da ƙasa, wa rabbul masharik, shine kuma ubangijin ainihin masharik, jami ne na al-mashriq, wato gabas. Idan aka ce al-masharik jami ne na mashriq, inda akwai lokacin da ke rabbul fala uqsim bi rabbil mashariqi wa rabbul magharib, wato ba sai na yi rantsuwa ba ko ina rantsuwa da ubangijin mahudar rana. Idan ce masharik jam'in mashriq kenan, wal magharib jam'in ainihin mafaɗar rana kenan. Da haka Alqur'ani wani lokaci ya ce maka ainihin mashariq wal magharib, wani wuri ya ce maka rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini a cikin Suratul Rahman, wani lokaci ya ce maka rabbul mashriqi wal maghribi. Fa kaifa wajhu tawfiq baina hadhihi ayat? To ya zaka hada tsakanin waɗannan ayoyin? Shi dai Allah guda ɗaya ne, amma ya ce shine rabbul mashariq wa rabbul magharib, shine ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, shine ce rabbul mashriqi wal maghribi, amma duka ana magana abu ɗaya ne. Ya za ka haɗa wannan? Sai malamai suke cewa rabbul mashariq wal magharib, Allah yana nufi jiha ɓangaren, ai lokacin da ce rabbul mashriqi wal maghribi, to kamar ɓangaren gabas da ɓangaren yamma, shine ubangijin mahudar rana gabas, shine ubangijin mafaɗar rana yamma, shine rabbul mashriqi wal maghrib kenan. Fal mashriq jihatun wal maghrib jiha kenan, in ji ɗaya daga cikin malaman tafsiri. Wani suka ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini ana maganan mashriq shita, lokacin da rana take fitowa lokacin sanyi. Da za ka tsaya tsaf, za ka ce akwai lokacin da rana za ta fito gabas daidai, babu wani kusurwa. Akwai lokacin da kuma za ka cewa rana ta ɗan kauce kaɗan. Haka za ka cewa ko wata, wani lokaci za ka shi ya fito gabas sosai, wani lokaci ya fito yamma sosai, wani lokaci ga ya fito gefen arewa kaɗan maso ainihin yamma ko kudu maso yamma. To haka rana za ta fito wani lokaci kudu maso gabas ko ainihin arewa maso gabas, ana haka. To shine zai baka masharik. Wanda suka ce a'a, in an ce maka bi rabbil mashariqi wal magharib, Allah subhanahu ta'ala ya halicci rana, sannan kuma ya ba ta sulusu mi'at wa sittina kaun, tana da yanda wata yake da wurin fituwansa, manazilal qamar. In ka kalli wata, akwai ranar fituwansa ta farko, akwai ranansa rana na biyu, rana na uku, har ya zuwa rana ta 28 idan zai fito 29, har ya zuwa rana ta 29 idan zai fito 30 kenan. To haka rana ita ma tana da wurin fitowanta ɗai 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 har 360, adadin kwanakin shekara kenan. Kaga kwana 360 zai baka a shekara. To lokacin da Allah ya ce rabbil mashariqi wal magharibi, yana nufin lokacin fitowar rana, yana rantsuwa da guraren da rana take fitowa ɗaya bayan ɗaya kenan. Kowane adadin kwanaki na shekara rana akwai inda take fitowa, a nan dai gabas ɗin da yamma. Lokacin da ya ce maka mashariki wal magharibi, yana rantsuwa da kwanakin shekara kenan, kwana 360 ga baki ɗaya. Lokacin da ya ce maka rabbul mashriqi wal magharibi, yana ɓangaren gabas da ɓangaren yamma. Lokacin da ya ce maka mashriqai ne wa rabbul magharibai ne, yana maganin cewa fitowar rana lokacin sanyi da fitowar rana lokacin zafi da faduwar rana lokacin zafi da faduwar rana lokacin sanyi, shine ya hada maka gabaki ɗaya. Allah ce inna zayyana sama a duniya bi zinatil kawakib, mu ne maka ƙawata sama, wato sama wannan ta duniya na farko da ke kusa da mu, sai aka ce mata sama a duniya, sama ta kusa da mu, domin samman guda bakwai ne. Allahu lazi khalaqa sab'a samawatin Wa min al-ardi mislahunna. Kaga to wannan saman da ke kusa da mu sai aka ce mata sama a duniya. Kenan da rana da wata da taurari duk suna cikin wannan saman ce da ke kusa da mu. Wannan shine iko na Allah subhanahu ta'ala. Lokacin da mu'jiza alqur'ani yake faɗar wannan ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariq ko al magharib lishams allati tastamiddu minha, wanda duk taurarin da ke samu a wata da taurari suna samo haske, musamman shi ma wata yana caji ne daga ainihin rana, kamar yadda za ka ga cewa sola ita ma tana samun ainihin haske ne daga zafin rana. Kamar yadda kasancewa mala'iku su ma suna samun ilimin, malamai suna samun ilimi ne da basira daga annabawa. To ita ma waɗannan watanni su ma suna samun haske ne daga ainihin a rana. Mala'iku kuma suna samun wannan ne tunda an ce maka malamai al'ulama'u warisatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. To su ma suna samun wannan, suna tsotso wannan ilimi ne daga ainihin abin da annabawa suka karantar da su. Shine inna zayyana sama'a duniya bi zinatil kawakib wa hifzan. Sannan kuma an sanya taurari su zama kariya min kulli shaytanin mari, daga ainihin shaidanu wanda suke hawa sama domin su sato ji. Nan kamar ana nuna mana wannan suran ta faɗa mana amfani guda biyu na ainihin taurari. Na farko, Allah ya sanya taurari ne su zama ainihin a fitillu da ado a sama, kamar yadda Suratul Mulk ita ma ta faɗa mana, shine ainihin wa zaina sama a duniya bi masabiha. Allah ya ce ya ƙawata sama ta ɗaya wannan da ainihin taurari, rana, wata, taurarin duka ado ne a sama. Sannan kuma wannan ta nuna mana Allah ya ce wa zaina sama a duniya, ya ƙawata ainihin a sama ta ɗaya da alkawakib. Alkawakib su ne masabiha, su ne ainihin taurari ake nufi. To mun koma suratin namli a nahali, ita kuma sai ta faɗa mana wani amfani da ake da taurari wanda wannan surorin guda biyu ba su faɗa ba. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Wa alamat, an sanya taurari su zama ce alamomi za ka gane nan sama da gabas ne, nan kuma yamma ne, wannan lokacin samun ruwa ne, wannan lokacin ɗaukin ruwa ne, wannan lokacin zafi ne. Kamar yadda za ka yi cewa 'yan gidan rediyon akan samu lokaci sai ga cewa a ce yau za a yi zafi digiri kaza, za a yi sanyi kaza, za a yi ruwa gari kaza, za a iska lokaci kaza. Waɗannan taurarin su ne wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Idan kana tafiya cikin jirgi ko kana tafiya cikin jirgin ruwa, to wannan taurarin ne za ka riƙa ganin akwai taurarin idan ya fito lokaci kaza to za ka gane wannan gabas ne. Idan ka ga taurarin lokaci kaza ya fito a yamma, za ka gane wannan yamma ne. Kaga wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Waɗannan guda uku kenan: a sanya taurari su zama ado a sama, a sanya taurari su zama jifa ga shaidanu, sannan kuma a sanya taurari su zama ainihin alamomi da za mu iya ganewa a cikin tafiye-tafiyenmu idan mun je sama ko kuma muna cikin ruwa da sauran yanayi, masu ilimin taurari yadda za su iya su gane. Sai Allah ya ce mi?
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون.
Da yake cewa ya sanya su wa hifzan, kuma kariya da tsaro ga duk wani shaidani mai taurin kai da yake ƙoƙari zai hau sama su je su ɗauko saƙo. Domin kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar mun faɗi wannan a baya a cikin karatukanmu da suka wuce, mun yi maganar cewa kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aljannu suna hawa sama su je, in suka ɗauko saƙo daga sama su ɗauko guda ɗaya, sai kuma su faɗawa a ainihin bokaye, su kun bokaye sai su ƙara ƙarya ɗaiɗaiɗai har 99 ya zama guda 100 ga baki ɗaya. Sai a faɗa mutane a ce akwai mutuwar sarakuna, akwai mutuwar masu kuɗi, akwai mutuwan wane, akwai mutuwan wane, akwai rashin lafiya, wanda bokaye suna wannan. Yan bori ma suna irin wannan, a ce an je an yi buɗin daji, bayan sun je sun yawon su sai a ce an yi buɗin daji, an gano mutuwa, an gano fari, an gano kaza, a yi ta sadaka. To a haka ma malamai akwai waɗanda suke yin haka. In aka yi wannan sai a zo a yi rubutu, wani gwargwadon yawan almajiranka gwargwadon rubutun da za a yi, gwargwadon mashayar rubutu gwargwadon rubutun da za a yi. Akwai wanda in kana da kuɗi za a iya kawo maka kwalla Cike da rubutu, ka sha da kai da yaranka da ainihin barwanka ga baki ɗaya. In kun baka da kuɗi, za a kawo maka leda biyu, leda uku, ka sha gwargwadon dai ainihin kuɗinka, gwargwadon shagalinka. To wannan haka ake duk ƙarshen shekara, sai a ce ga kaza zai faru, ga kaza zai faru. Wannan duka ya samu asali daga abin da waɗannan ainihin sun aljannu suke yi, suna kama bokayensu. To bayan zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce mun je mun sama sama, amma fa wajadnaha muli'at harsan shadidan wa shuhuba, sai muka same ta tana cike da matakan tsaro. To wannan matakan tsaron su ne wannan taurarin da Allah subhanahu ta'ala ya sanya, domin waɗannan aljanu idan suka tafi ba za su je su sato ji daga sama ba wajen mala'iku wanda suke wajen Ubangiji. Daga wannan sai aka masu iyaka. Wa yakzafuna, kuma har yanzu suna hawa, amma idan suka tashi za su hau, ana jifan su min kulli janibin, ta kowace kusurwa, ta kowane ɓangare daga sama. Haka za ka ci ana nesatar da su daga sama, su faɗo su yi ainihin jiya. Don haka da dare wani lokaci za ka ga cewa tauraro, abin da ake cewa tauraro mai wutsiya, ganin ki ba alkhairi ba, sai ga wani tauraro daga sama shar ya faɗi ƙasa. To har yanzu ƙoƙarin su je su satoji daga sama suke yi. In wannan ya hau wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, to kafin wancan na sama ɗin ya ji, to kafin wannan tauraron ya zo, wani ya jefa wannan, wancan ya jefa wannan, sai a jefe su sai su faɗi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya shiga cikin daji, ya ga farfajiya, wani fako tsandauri, wurin da babu ciyawa, to kar ya fitsari a wannan, domin aljannan da ake jefan su daga sama idan suka faɗo ƙasa sukan yi jiya a wannan gurin. Wani kuma zai ɗauki watanni yana jiya a nan ba tare da ka sani ba. Za ka zo ka yi fitsari, sai ka yi fitsari kan ainihin kan ɗan aljani ko ƙafa aljani ko kan aljani, sai cuta ciwon daji ya same ka ba a san dalili ba. To in ka ga irin wannan fakon, jiya aljannu suke, an jefe su sun kasa tashi. Amma a yanzu cikin waɗannan taurarin akwai tauraron ɗan adam. Shi tauraron ɗan adam, ko kuma wani lokaci jirgi ma mai nisa ya yi nisa, kana ganin wannan fitilan sai ka ɗauka wannan tauraron ne, wani jirgi ne, wani tauraron ɗan adam ne. Amma shi wannan tauraron da ake jefawa kawai daga sama za ka ga cewa ya tafi shar zuwa ƙasa. To har yanzu ana samun irin waɗannan. Allah subhanahu ta'ala yana nuna mana dai amfanin su waɗannan taurari. Illa man katfal katfata, sai dai wanda ya fisgo magana daga cikin ainihin su waɗannan shaidanu, ya ɗauko da sauri, fa atba'u shahabun, sai wannan tauraron na ainihin mai zafi ya bi shi, shine saqib mai hasken gaske, sai ya bi shi ya jefe shi, wani ya faɗi ya mutu, wani ya yi jiya ya tashi, saboda su aljannu suna da ainihin shekaru da yawa da suke yi a bayan ƙasa, amma suna mutuwa, suna rashin lafiya kamar yadda ainihin mutane suke. Sai Allah ya ce mi?
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون.
Allah ki tafassaftihim ya Rasulullah, ka tambayi mutanenka, ka kaddara wannan tambaya ta ainihin nuna masa hanya ne. Shin su ahum ashaddu khalqan, su ne suka fi wahalan halitta, amman khalaqna, ko kuma abin da muka halitta? Menene ka halitta? Kaman sama da yake cewa la khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas walakin aksara nas la ya'lamun. Allah ya ce lalle halittan sammai da kasai akbaru, ita ce mafi girma, min khalqin nas, daga halittan mutane, sai dai walakin aksara nas la ya'lamun, mutane ba su san haka ba. Na Allah yana magana da mu daidai irin tunaninmu, ba dan wai cewa halittan sama da halittan ƙasa tana wahala a gare shi ba. A yana magana daidai irin hankalinmu. In ka kalli a tunaninmu na ɗan adam kam, da halittan mutum da halittan sama, ai ko haɗa ba a yi, sama za ta fi girma kenan. Ba wai din ta fi wahala ba ne a wajen Allah ya ce akbar min khalqin nas. Kamar yadda yake ce a antum ashaddu khalqan am sama banaha rafa samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa maraha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li an'amikum. Kaga shin a antum ashaddu, ku ne kuka fi tsananin wahalan halitta, amis sama, ko kuma sama? Allah da saman da mutane gabaki ɗaya ba su da wahalan halitta a gare ka Allah subhanahu ta'ala. To me yasa Allah yake wannan tambayar?
Kafirai ne da suke cewa idan suka mutu Allah ba zai iya dawo da su ba. Sai kita in dai har ya halicci sama duk da girmanta, ya halicci ƙasa duk da girmanta, ashe tun da ya halicci ɗan adam a karan farko to zai iya dawowa da shi. Ba ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida, halitta ku bayan na farko, bayan kun mutu kuma a tashe ku kaman halittar rai ne guda ɗaya a wajen Allah subhanahu ta'ala, tunda al'amarin Allah inna ma amruhu idza arada shay'a an yaqulahu kun fayakun. Kawai sai ce abun ya kasance, sai ya kasance kama arada Allah subhanahu ta'ala, kamar yadda Allah ya nufata. Sai ce inna khalaqnahum, su mutane mun halicci asalin su ne min dinin lazim, daga ainihin tabo mai kama hannu, mai danko kenan, min dinin lazim. Wannan halittan annabi Adam alaihi salam. Wani wurin zaka ji Allah yana cewa ya halicci annabi Adam min hama'in masnun, wani wurin ya ce ya halicci annabi Adam min salsalin kalfakar, wani wurin ya ce inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin summa qalahu kun fayakun. To da wannan ne almustashriqun, kiristoci turawan yamma wanda suke tafiya suna koyon larabci da addinin musulunci, sai su ce kaga qur'anin annabi Muhammad shi ma bai faɗi sinadari guda ɗaya ba na halitta annabi Adam. Duk wani gurin ya ce min dinin lazi, wani wurin ya ce min hama'in masnun, wani wurin ya ce min salsalin kalfakar, wani wurin ya ce min turabi. To wani ne sinadari guda ɗaya wanda Allah subhanahu ta'ala ya halitta annabi Adam? To ba san menene alqur'ani ba da mu'jizansa da larabci da hikimar larabci da balagar larabci. Lokacin da alqur'ani ya ce min turab, wannan ƙasar da aka ce annabi mala'ika Jibril ya je ya ɗauko ƙasa a tura a halicci annabi Adam ta kowace kwana. Lokacin da mala'ika Jibril ya tafi, yana zuwa ƙasar take kuka kar a ebe ta a halicci mai saba wa Allah. Mala'ika Jibril tausaye kama shi ya bar wannan ƙasa, ya zo ya faɗa wa Allah cewa ga abin da ƙasa take faɗa, tana neman tsari gare ka Allah kar a halicci wani da wani ɓangaren ta ya saba wa maka. Allah ya ce ina mala'ika Mika'ilu, ya tashi ya je ya ebo ƙasa, ya je ɗiban ƙasa, ƙasa ta faɗa masa abin da ta faɗa wa mala'ika Jibril, ya dawo shi ma irin yadda mala'ika Jibril ya dawo. Aka aiki Israfil aka ce ya je ya ebo ƙasa a halicci Adamu, shi ma Israfilu ya tafi ya dawo kamar yadda mala'ika Jibril ya tafi. Lokacin da aka ce ina mala'ikan mutuwa yake, ce ga na Allah, je ka ciro mana ƙasa. Ya tafi, ƙasan tana tsuwa tana kuka, duk wani ihu da za ta yi, ya ce yana neman tsari da saba wa Allah, Allah ya aike shi ya kasa kawo umarnin Allah. Ya ibi ƙasa ya kawo Allah subhanahu ta'ala. Aka ɗauki wannan ƙasar a matsayinta na gari da ya ciro, aka sa mata ruwa, aka tura ta. Ka kalli mutanen karkara lokacin da ake gini na da, idan aka zo aka ebo ƙasa daga cikin daji na ƙasa aka zuba ta, za ka ce an ɗauki wani yayi an zuba wannan yayi ko taki an zuba, a sa ƙarti su taka wannan ƙasa. Bayan sun taka ta a buɗe ta, a riƙa zuba mata ruwan datti, ana zura mata ruwan datti, sai bayan wani lokaci, wata 3 ko wata 4, sai a samu ƙarti dai su ƙara buɗe wannan ƙasar. Idan suka buɗe ta, za ga tana wari, kaga ta kasance min hama'in masnun kenan a nan gurin. Kaga min hama'in masnun tana wari. Kaga a lokacin da za a tura ta ta yi danko, ana tura ta ta yi danko, ta zama min dinin lazim. Kaga tabo mai ainihin lokacin da za ka ga cewa in za a yi gini a jefa wajen magini ya ɗauka, ta kama hannunsa, ta kama hannun mai badawa, ta zama min tsinin lazim. Bayan wannan taɓan kuma ya bushe, an yi gini da shi ko tukunya an zo ta bushe, an sa ta a wuta, ta zo ta gasu, in ka ɗauke ta, ka ɗauke ta randa ko tulu, idan da za ka buga shi sai zan min salsalin kalfakar. Kaga sai baka, kaga wannan shine sinadarin halittar annabi Adam da Allah ya shi kenan. Wannan shine asalin, kaga duka abu ɗaya ne. Tukunyar nan ai waccan ƙasan ce aka kwaba ta yi laushi, ta zo ta yi danko min tsinin lazim, ta yi wari hama'in masnun, bayan ta bushe ta zama min salsalin kalfakar. Wannan shine halittan annabi Adam alaihi salam a karin farko. Shine Allah ce inna khalaqnahum min dinin lazim, mun halicce ku da ainihin tabo. Idan ka ɗauki ɗan adam shi ma da ya fito daga annabi Adam alaihi salam, jinin da ke gudana a jikinsa ta ina yake samu? Yana samun daga abincin da yake ci ne. Shi abincin da ɗan adam yake ci daga ina aka samu shi?
An samo shi daga ƙasa. Ka kenan yanzu jininmu ya samo asali daga ƙasa ne kenan. Bayan asalin Annabi Adam, kullukum min Adam wa Adam min turab. Kaga kenan abincin da muke ci, jinin da muke samu a jikinmu, hanta da ƙoda da jini mai gudana a cikin jijiyoyinmu yana karuwa ne ta abincin da muke ci. Abincin da muke ci yana samun asali ne daga ƙasa. Idan ka ce a abin da ke ƙara jini hanta, nama, to dawo wannan naman da aka ciro shi daga sa ko daga rago ko daga ainihin duk abin da aka ciro shi, shi kuma wannan ragon me ya ci? Shi ma ciyawa ya ci. Ciyawa daga ina take? Daga ƙasa kenan. Kaga duka asalin mu daga ainihin ƙasa muke gabaki ɗaya. Da haka an sanya abin da yake kuma ruhi, shi ruhi sama yake, shi kuma ainihin ƙasa da ainihin jini su kuma ƙasa suke nema. Don haka idan ɗan adam ya tashi bacci na kama shi, ƙoƙari yake ya kwanta ya tuna asalinsa na ƙasa. To bayan ya tashi kuma sai ran ya fita, shi kuma ya tafi sama ya je ya yawo, amma sai a bar ainihin wani sililin zare tsakanin ran da ainihin gangan ɗan adam, shine numfashi. Kana bacci ha ha ka tafi sama, da an taba ka in dai ran nan bai dawo daga yawo ba, duk motsa da za ba za ka juya ba. Da haka Allahu allazi yatawaffakum, Allah shine ke karɓar rayukanku a cikin dare lokacin da kuke bacci. Akwai wanda za a dawo masa ainihin da ransa har ya zuwa ila ajalin musamma, akwai wanda kuma Allah zai karɓi rayuwarsa a cikin bacci sai a ce ya kwanta ya mutu. Kaga wannan duka dai asalin dan adam Allah shine ya halicce shi. Wannan duk abin da kuma wannan sura take so ta nuna mana, bayan mun samu tauhidin rububiyya akan wannan, sai mu samu tauhidin uluhiyya. Inna ilahakum lawahid, lalle abin bautan ku shine guda ɗaya, Allah subhanahu ta'ala. Sai ce ainihin min tinin lazim bal ajibta wa yaskarun. Sai Allah ce bal ajibta. Akwai masu kira'an bal ajibtum. Idan ka ce bal ajibtum, shi Allah ne mamaki kenan da waɗanda suke cewa kamar ne cewa in ta'ajab fa ajibun qawluhum, kai in za ka yi mamaki, kai mamakin maganar su ce ta ai za mitna wa kunna turaban wa idaman a inna lamabusuna khalqan jadid, da suke cewa idan suka mutu bayan sun zama ƙasa, sun zama turbaya, sun zama ƙasusuwa, sun riddige a ƙasa, za a sake dawo da su sabuwar halitta. To in akwai maganar da take ba Allah mamaki, irin wannan maganar ce da kafiri ke cewa bayan ya mutu ba za a dawo da shi ba. Mamaki a wajen Allah subhanahu ta'ala inkari da zargi da abin da ainihin kafiri ke faɗa. In ya fito daga wajen mumini kuma Allah yana yabo, yana murmushi, yana farin ciki da irin wannan. To in ka karanta shi bal ajibtu da kira'an bal ajibtu, to Allah ne subhanahu ta'ala yake mamaki daga maganan kafirai da suke cewa idan suka mutu a idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamabusuna. Shine Allah yake mamaki idan ka ce bal ajibtu, masu kira'an bal ajibtu, masu kira'an bal ajibta Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Bal bari ne ajibta, kana mamaki ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama min hazal qur'ani. Lokacin da mala'ika Jibrilu ya karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama alqur'ani, sai annabi ya mamaki fasaha da zalaka da hikima da ke cikin wannan alqur'ani, da zancen aljanna da zancen wuta. Sai manzo Allah yake mamakin cewa ba wanda za a karanta masa wannan alqur'ani face sai ya imani. To amma da ya ga cewa mutane sun bata, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake mamaki. Shine bal ajibta wa yaskaruna kenan, kana mamaki. Shine kana yazunnu, annabi yana zaton cewa anna kullu man yasma alqur'ani, duk wanda ya ji alqur'ani yu'minu bihi, zai imani shi. Falamma sami almushrikuna alqur'ana, lokacin da mushrikai kuma suka ji alqur'ani, sakhiru minhu, sai suke wa alqur'ani isgilanci, wala yu'minu bihi, ba su imani da shi ba. Shine fa ajaba min zalika annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya mamaki. Fa qala Allah ta'ala bal ajibta, bari dai ajibta, kana mamaki ya Rasulullah, wa yaskaruna, suna wa qur'ani izgili, suna cewa wai idan muka mutu ba za a tashe mu ba, shine wa yaskaruna. Wa idza zukiru, idan aka yi musu wa'azi, la yazkuruna, ba su wa'azantuwa da alqur'ani. Wa idza ra'aw ayatan, idan suka ga aya kiri-kiri wanda ya kamata su yi imani, amma da ƙarshe yastaskiruna, sai su riƙa ma ayan izgilanci.
Sun ce ba za su yi imani da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama sai wata ya dare gida biyu. Amma da ƙarshe bayan watan ya tsage, iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Ba Allah ke cewa kiyama ta kusanto saboda me? Wata ya dare gida biyu. Amma mutanen nan duk ran da suka ga wata aya, za ga cewa suna mata ainihin tawaye, suna cewa kai mai sihiri ne, kai mai duba ne, kai matsafi ne, kai kaza. To wannan duka yana daga cikin izgilancin da ainihin kafirai suke wa Alqur'ani. Wa qalu, suka ce mi?
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Wa qalu, kafirai suka ce, in hadha ma hadha, wannan alqur'anin ba komai ba ne illa sihirun mubin, sai ainihin sihiri. Akwai wanda kuma suke cewa sahirun mubin. Idan ce sahirun mubin ya koma kira'an alqur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba kowa ba ne sai masihirci mabayyani. To amma kira'an sihirin shine kira'a ta gabaki ɗaya, kira'an jamhuru. Kira'a wannan sahirin ainihin shaziyan kira'a ce, ba ta da ainihin yawa daga cikin qur'a, ba ta daga cikin qira'o'i da ake karanta alqur'ani da shi. Sai Allah ya ce mi?
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Abinda suke faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin maganganun da yake mamaki, Allah yake cewa suna cewa a iza mitna, wai idan muka mutu, a iza mitna, bayan mun mutu, wa kunna turaban, mun zama ƙasa, mun riddige, mun lalace, wa izaman, da ƙasusuwa, a inna la mab'usuna, shin za a sake dawo da mu wata sabuwar halitta? A wancan suratul Taha yana cewa qul kunu suratul Isra, qul kunu hijaratan aw hadidan aw khalaqan mimma yakburu fi sudurikum fasayaquluna man yu'iduna qul ladhi fatarakum awwala marra fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu qul asa an yakunu qariba. Suna cewa yaushe ne? Kace tashin alkiyama kusa ne. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin wa yas'alunaka an as-sa'ati ayyana mursaha. Duk dai tambayoyin da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa awa aba'una al-awwalun.
أو آباؤنا الأولون؟ قل نعم وأنتم داخرون.
Ganin da suke yi, ai su sun mutu, iyayensu da kakanninsu sun mutu, an sha faɗa musu irin wannan so shurin masaki, amma har yanzu iyayensu ba su dawo ba, kakanninsu ba su dawo ba. Yadda kakanninsu ba su dawo ba, iyayensu ba su dawo ba, su ma dai suna tunanin har yanzu an daɗe ana yin ruwa, ƙasa tana shanyewa. Awa aba'un al-awwalun, mu da iyayenmu na farko za a sake dawowa da mu? Sai Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, ka ce da su ko na'am, gaskiya ne, za a tashe ku, wa antum dakiruna, a lokacin kuna makaskanta. Kamar da suke cewa wa yastanbi'unaka a haqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaq wa ma antum bimu'jizin za'ama alladhina kafaru an lan yub'asu qul bala wa rabbi latub'asunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. Kaga wannan duka dai tambaya da kafirai suke yi, suna tambayan kawai a haqqun hu, tashin alkiyama gaskiya ne? Sai Allah ya ce ka ce i. Kaga Larabci da Hausa kenan. Qul i, ka ce i. Wannan i din da ke cikin suratu Yunus, in ka da Suratu Tagabun, shine bala. Za'amal ladina kafaru allan yub'asu, sai ce qul bala. Bala din da kenan, bale da bala shine i a can suratu Yunus kenan. Qul i wa rabbi innahu lahaq. Lalle Qur'ani da yake ce muku za a yi tashin alkiyama, za a tashe ku, gaskiya ne, kuma ba za ku gagari Allah ba a wajen tashin ku. Domin me? Ma khalqukum wala basukum illa ka nafsin wahida. Shine antum, ku da iyayenku, haka za a tashe ku kuna dakiruna, makaskanta. Kuma tashin alkiyama kurka ɗauka wani aiki ne mai wahala a wajen Allah. Fa inna ma hiya zajaratun wahida, busa ce guda ɗaya za a yi. Idan aka yi busa ta farko, mutane za su mutu. Shine inna zalzalatu sa'atu shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kulli murdatin amma arda'at wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azabullahi shadid. Busa ta firgici na farko, summa Sai ya ce summa wa yunfaku fi suri ko fasa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Wannan busa ta mutuwa ga baki ɗaya, wannan bayan an yi wannan, summa nafka fi ukra fa idahum qiyamun yanzurun. To wannan busa guda ɗaya da za a yi mutane su tashi, shine wannan fa inna ma hiya zajaratun wahida fa idahum yanzurun, fa inna ma hiya zajaratun wahida fa idahum bisahira a cikin suratul nazi'a. Duk ma'anansa tashi da za a yi lokaci ɗaya ga baki ɗaya a kotun Ubangiji, sai ga mutane sun tashi a gaban Ubangiji ga baki ɗaya, ba mai kaciya, ba mai aski, yanda aka halicce ka a karan farko, laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah ya ce kun zo mana ɗaya ɗaya kamar yadda muka halicce ku a karan farko. Sai Allah ya ce mi?
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
Wa qalu, sai kafirai suke cewa ya wailana, ya kai cinmu, ya hasaranmu, haza yawmuddin, wannan shine tashin alkiyama. Bayan fa inna ma hiya zajaratun wahida, shi Allah a wajen su kiyama kamar an yi an gama. Da haka zaka ji shi yana faɗanta wani lokaci da fi'il madi. Idan kiyama ta tashi, kamar suke cewa man ba'asna min marqadina, sai mu'mine su ce haza ma wa'adar Rahman wa sadaqa al-mursalun. A lokacin da aka tashi kafirai sai ce halaka ta tabbata a gare su. Allah ce la tad'u al-yawma suburan wahida wad'u suburan kasira qul adhalika khairun am jannatul kulli allati wu'ida al-muttaqun kanat lahum jaza'an wa masira. Suna cewa halaka, halaka, halaka. Sai Allah ce la tad'u al-yawma suburan wahida, kada ku kira su halaka guda ɗaya, ku kira hallaku da yawa, hallaku da yawa, babu iyaka. Sai bayan an shigar da su a cikin wuta, sai Allah ya ce qul adhalika khairun, yanzu wannan wuta ita ce mafi alkhairi, am jannatul khuldi allati lil muttaqun, ko aljannan da Allah ya alƙawari ga masu tsoron Allah. Kaga ai ba a hadawa, kaman ka ce da sanda da takobi waye fi kaifi? Ai ka ma ci mutuncin ainihin takobi. An gane ku? Bayan da za a yi maka hada aljanna da wuta. Kawai wannan gatse ne Allah yake wa kafirai, kamar yadda Allah in ya saka kafiri a wuta ya ce zuq innaka antal azizul karim, ka ɗanɗana kai yan labai, ranka ya daɗe mai daraja. Mutum yana cikin gidan wuta, zabbani yana dukan shi, in ya nemi ruwa ma a bashi. Wa in yastagisu yughasu bima'in kalmuhul yashwi alwujuh bisa sharab wa sa'at murtafiqa. Idan suka nemi ruwa a basu, a basu wani tafasasshen ruwa kaman dalma. In suka zo ga baki ɗaya kafin su sha, ƙoƙon fuskan su zai fada ga baki ɗaya. Naza'atu lishawa ta da uman adbara wa tawalla. Amma duk da haka yana cikin wannan bala'i, Allah yana ce masa zuq innaka antal azizul karim. Ina karamci yake ga dan wuta? Wannan ruwan kuma da aka yi dam ɗinsa, duk wani ruwa da ke fita daga farjin mazinata, da wani gwalandan ciwo da za a wanke a asibiti, da wani gyambon, da wani kurkunu, da wata ainihin ƙazuwa, duk wani ciwo da ka sani mai yin ruwa a duniya, ya haɗa ruwa da jini, farin ruwa, za a tattara shi a yi dam ɗinsa a wuta, a bashi ruwa, a ziga shi, a ziga shi da wuta, a ziga shi shekara shekaru. To shine za a yi pipe ɗinsa a riƙa aika wa ainihin 'yan wuta. In suka nemi ruwa su sha, to ruwan da za a ba su suna sha, wasu buma'an hamiman faqata am'ahum. In suka sha wannan tafasasshen ruwa ana zuba musu, suna sha sai tsitsinka kayan cikin su baki ɗaya, inda da mutuwa za su mutu. Amma a cikin gidan, a cikin wuta, su malaya mutu fiha wala haya, babu mutuwa babu rayuwa. Wannan ita ce azabar dan wuta wanda bai yarda da Alqur'ani ba, bai yarda da Allah ba, bai bauta wa Allah ba a matsayin Ubangiji, bai bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ya gaskanta shi, ya ƙaryata masu wa'azi, ya ƙaryata Alqur'ani, ya ƙaryata musulunci, ya ƙaryata shari'ar musulunci. To wannan ita ce makomansa. Allah ya kare mu. Hada me yake cewa? Hada yawmuddin, wannan shine ranar tashin alkiyama kenan. Ka karanta wannan?
هذا يوم الفصل.
Hada yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukadhibun. Hada, kun ga wannan, yawmun, wani yini ne, alfaslu, raba gaddama, yawma taqumu sa'ati, ya ce yawma idhin yatafarraqun, yawma idhin yatasadda'un, yawma idhin yasduru an-nas ashtata, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Shine hadha yawmul fasl kenan, alladhi kuntum bihi tukadzibun, ranan da kuke karyatawa, ranan tashin alkiyama, ranan raba gaddama, ranan da za a tantance wamtazirul yawma ayyuhal mujrimun.
Muminai sai a kai su a cikin aljanna, kafirai kuma sai a kai su sa'ir. Ita ce yawma izin yatasaddaqun, yawma izin yatafarraquna, ranar da za a rarraba mutane daban-daban, ga yan wuta can ɓangaren su daban, ga yan aljanna ɓangaren su daban. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Da sai ce hadha alladhi kuntum bihi tukadzibun, ita ce ranar da kuke karyatawa, ita ce hazihi jahannamu allati kuntum biha tukadzibun, afa sihirun hadha am antum la tubsirun. Sai Allah ya ce mi?
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون.
Me tambayar? Malam.
ما لكم لا تناصرون.
Allah yake cewa uhushur, haka za a tattara kafirai waɗanda suka zalunci kansu ga baki ɗaya, kafirai wanda suka yi shirka, musamman babban zalunci shine ainihin shirka, kamar da Allah ke ta allazina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sai sahabbai suke cewa da ake cewa waɗanda suka yi imani da Allah ba su garwaye imanin su da shirka ba, su ne muminai na gaskiya, su ne ke zaman lafiya a lahira, su ne 'yan aljanna, su ne shiryayyu. Sai sahabbai suke cewa ya Rasulullah, wannan mu ne bai zalunci kansa ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kun tafi da nisa. Wannan da aka ce walam yalbisu imanin bi zulmin, zulmin abin da ake magana shirka. Ba ku ji bawan Allah Luqman ba yana cewa inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma. To shine ainihin zalunci da ake magana yake cewa wal kafiruna humuz zalimun, su kafirai su ne azzalimai. Shine wani malami yake cewa alhamdulillah alladhi qala wal kafiruna humuz zalimuna, wanda bai ce ba waz zalimuna humul kafiruna. Inda ya ce waz zalimuna humul kafirun da an samu matsala, domin daga cikin mutane fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Kaga akwai wanda suka zalunci kansu, amma zaluncin da suka yi babu shirka a ciki. To amma masu babban zalunci kasun gurmin jahilci shine shirka, ka jingina wa Allah wani abin bauta wanda ba shi ba, ko annabi, ko waliyi, ko kabari, ko mala'ika, ko wuta, ko rana, ko tunkiya, ko bunsuru, ko akuya, ko saniya, duk wani abin da za ka sanya wa Allah gabaki ɗaya, to za a tattara waɗannan gabaki ɗaya. Shine ushurul ladina zalamu wa azwajahum, da dangunansu. Nan ba matansu ake magana ba, don ba wai lalle ba ne don mutum ya zama kafiri ya shiga wuta matar shi ta shiga wuta. Za ta iya in ya mutu ta ainihin musulunta ta zo ta shiga musulunci. Za ta iya kasancewa mutum ne kirki ce, shi ya zama mutumin banza. Nan da ake ce wa azwajahum, da dangunansu, mazinata na zamanin Annabi Nuhu, mazinata na zamanin kowane annabi, haka za a sa su ga baki ɗaya, a sa musu igiya, kamar idan ka je garke ko zango inda ake sai da shanu, wuraren da ake ɗaura raƙuma daban, wurin da ake ɗaure shanu daban, wurin da ake ɗaura awaki daban, tumaki daban, mazajen shanu daban, haka za a yi musu. To su ma 'yan wuta haka za a riƙa sa musu turke turke ne, wannan masu laifuffuka kaza, wannan 'yan kidnapping ne, wannan masu jan jinin mutane ne, wannan masu saida mutane ne, wannan masu kaza, duk waɗansu da suka yi zalunci iri iri haka za a tattara su. Mu akwai ƙungiyar da za a aje, babu su a zamanin Annabi Nuhu, don a zamanin Annabi Nuhu babu yan kidnapping, babu masu shan jini, babu duk abin da ka sani a yanzu. Zaluncin da ake a yanzu da saban Allah da ake a yanzu, akwai annabawan da suka wuce an kifar da ainihin al'umma saboda laifi guda ɗaya, amma mu saboda al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an ƙyale muna cin gajiya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma saban Allah da ake yi a yanzu ya wuce, ya kai cewa a yanzu Allah ya kifar da duniyar nan sau 30 ko sau 40, amma saboda rahamar Allah sai ya ƙyale mutane. Shine za a tattara mutane da dangin masu laifuffuka, wa ma kanu ya abuduna, da duk abin da suke bautatawa ga baki ɗaya, min dunillahi, wanda ba Allah ba. Duk wani abin da aka bautata masa wanda ba Allah ba, za a zo a kawo shi gaban Allah a turke shi, sai dai in Allah ya taimake shi. Ana wannan bauta ba tare da ya sani ba. Duk wani mutumin kirki Allah zai tambaye shi. In Allah ya tambaye shi, in ba shi yasa a masa bautan ba, sai Allah ya sa ya yi firi ya fita ya wuce. Kamar Annabi Isa, Annabi Isa da Nana Maryam za a zo a aje su. Allah ya ce a anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Ce qala subhanaka ma qultu lahum illa ma amartani. Allah ya ce wa Annabi Isa da Nana Maryam, kai ne kace mutanen ka su riƙe ka Trinity uku cikin ɗaya?
Maman ba kai Allah, maman ka Allah, ni Allah. Sai Annabi Isa ce, wallahi ban faɗa musu haka ba Allah, ba abin da na faɗa musu sai abin da ka umarce ni. Inna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Wannan shine abin da Annabi Isa ya faɗa wa mutanensa. Amma bayan ya bar ƙasa, bayan ya bar duniya, a ɗauke shi, Allah kai ne mai shaida, wa kunta alaihim shahida falamma tawaffaitani kunta anta raqiba, kai ne mai kiwon su bayan ka karɓe ni Allah. To amma yanzu Allah sun yi laifi, in tu'azibuhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ya Allah, idan kai musu azaba sun cancanci kai musu azaba saboda sun maka shirka Allah, in kuma kai musu rahama ka cancanci haka Allah, kai ne al aziz, kai ne al Hakim. Sai Allah ce qala hadha yawma yanfa'u sadiqina sidquhum. Wannan ranan da ainihin masu gaskiya gaskiya su za ta amfane su ne a nan. Yanzu je ka, ka gama naka, kai firi. Annabi Isa je ka aljanna, Maryamu je ki aljanna. Haka mala'iku su ma za a kira su a turke su. Allah wa yawma yahshuruhum jami'a, ran da za a tattara su da su da abin da wa ma ya'buduna min dunillah, abin da suke bautatawa. Allah zai ce wa mala'ikunsa, a antum adalartum ibadi haula am hum dallu sabil? Qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakiza min dunika min awliya walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu dhikra wa kanu qauman bura. Allah in ya tambayi mala'iku sai ce tsarki ya tabbatar maka Allah, wallahi ko kusa bai kamata a gare mu ba mu ce wai su bautata muna Allah ko kusa. Da ƙarshe Allah ya ce mala'iku ku je kun yi firi, amma wanda aka bauta masa ya sani an masa sujada, an bauta masa ya ji labari, an bauta masa an kawo masa bidiyo, an bauta masa ya gani. Allah zai tarkata su ga baki ɗaya. Su ne kisa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Innakum, lalle ku, wa ma ta'buduna, da duk abin da kuke bautatawa ga baki ɗaya, za a tarkata ku ku zama makamishi na wutar jahannama. Shine a nan ushurul ladina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillah, da abin da suke bautatawa wanda ba Allah ba. Allah ce fahaduhum, haka za a shirya su. Nan shiryawar irin shiryawar kusa a buhu, ba shiri ba mai tsari. Fahaduhum, shiryawa zuwa gidan wuta ba zai da shiri irin gidan aljanna. Fahaduhum, haka za a shirya su irin shiri na ainihin kusa a buhu, a tarkata su. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumran, haka za a tattara su zalalam zalalam, da ƙaramin raƙumi da babban raƙumi da tsohon raƙumi da sabon raƙumi da jinjirin raƙumi, haka za a tarkata su gabaki ɗaya, a je abatuwa da su a yanka su gabaki ɗaya. To haka yan wuta su ma wannan yadda ka gicciya ana shirya su su tafi, to haka za a shirya yan wuta su tafi. Fahaduhum ila siratil jahim, sai sun zo gidan wuta sai Allah ce waqifuhum, a tsaye da su, fa innahum mas'ulun, za a tambaye su. Shine wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumran hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum. Sai bayan sun zo sun tsaya a bakin wuta, sai mala'iku zabbaniyawa su ce, shin alam ya'tikum rusulun minkum, manzanni ba su zo muku ba? Wa yanzurunakum liqa'a yawmikum hadha, suna tsoratar da ku da wannan yinin. Ce qalu bala, tabbas cewa manzanni sun zo mana, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirina. Wannan shine waqifuhum innahum mas'ulun, tambayan da za a musu kenan. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hadisi da Abdullahi dan Abbas yake magana, yake cewa bayan maganar la ilaha illallah fil khabari an nabi sallallahu alaihi wasallam ce la tazulu qadama ibn adam yawm al qiyama, kafan dan adam ba za ta gushe ba ranar gobe kiyama, hatta yus'al an arba'ati ashiya, sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. An shababihi, kurciyansa, fi ma abala, ya aka yi har ya tsufa. Nan sai aka ware kurciya, samartaka. Samartaka tana da muhimmanci, tunda in an ce an umrihi, rayuwansa, fi ma afna, ya rayuwarsa ta kare ya mutu kenan. To saboda kurciya tana da hatsari, tana da hatsari, sai aka fara da ita daga shekara 17 ko 18 zuwa 20 zuwa 30, sai an tambaye ka ya aka ka lalace, ya aka ka tsufa. Sannan kuma an malihi, za a tambaye shi dukiyansa. Ita kuma dukiya tana tambaya da tambaya A and B ne, akwai yadda ka samu, sannan kuma min aina iktasabahu wa fi ma anfaqa bi, kuma ya aka ya kashe. Wannan za a tambaye kowa. Wa an ilmihi, ilminsa sai an tambaye shi ma za amila bihi, me ya aiki da shi.
Ilimin da Allah ya baka shine duk abin da zaka lissafa shi, sarauta ne, ilimi ne, kuɗi ne, lafiya, wadata, duk abin da Allah ya baka a matsayin ni'ima, sai Allah ya tambaye ka, summa latus'alunna yawma idin anin na'im. Summa ranan nan sannan latus'aluna, lalle za a tambaye ku, shine waqifuhum innahum mas'ulun anin na'im, daga ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya muku. Sai ce waqifuhum innahum mas'ulun, ma lakum la tanasarun, me yasa ba ku taimakon junanku a duniya? Bal humul yawma mustaslimun, a ranan kuma sun miƙa wuya, sun sallama wa Allah, sun yarda su ba komai ba ne, ba su tsina wa kansu komai ba. Wa aqbala akai ai ba mu karasa gaban ba ko? To shikenan, alhamdulillah. Abin da makaranta zan dai Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ladansa, wanda aka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala mana gafara. Assalamu alaikum.
Sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Abin da aka faɗi dai Allah ba mu sakamakon shi, wanda aka kuskure kuma Allah ya fi mana. Bukatunmu na alheri ga Allah, Allah biya mana. Marasa lafiya mu gidaje ko asibitoci, Allah tabaraka ta'ala ya ba su lafiya. Da muke da lafiya, Allah sa lafiya ta amfane mu. Mata masu ciki, Allah sauke su lafiya. Allah, muna ci gaba da roƙonka kan wannan jarabawa da kake mana kan wa'annan bayan Allah da ke daji, suna kama 'ya'yan mutane, wasu kashe, wasu kuma ba su kuɗi su wahalar. Allah, don ikon ka mana maganin su. Allah, bayanka ne su, mu ma bayanka ne. Allah, ka shiga tsakaninmu da su. Muna roƙonka Allah tabaraka ta'ala ka ba mu ruwa mai albarka. Allah, ka ba mu damuna mai albarka. Abin da ya dame mu, Allah kai mana magani shi. Allah sa mu gama lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا فتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.